Yanzu Baffa ni da mamata yake kira da ƙattan banza? Ba komai. Daɗin abin duk ƙarfin iska baya iya canzawa dutse wurin zaman shi.
A gare shi ƙarya yake shirya, lalura ce iri-iri ko yaushe yake kago. Daga wannan sai wancan kuma ba a warkewa. Kullum ina kashe kuɗi shi kwa kansa yake.
Ya kamata Hassana ta gane cewa idan an kora hawa, gangara ake taddawa.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana, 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 Hassana ce. Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce.
Hassana ce, Hassana ce, duk mai zalunci ƙarshen sana da muni. Duk mai ha'inci lamarinsa babu daidai. Abin da ke zuci.
Hassana, ya na ga idonki da hawaye kamar kin yi kuka?
Sabilillahi yanzu abin da Baffa ke yi ya kyauta kenan.
Me ya sabo a halayyarsa Hassana wanda baki sani ba har zai dame ki?
Faɗawa ku baban Hauwa ko shi ya gaji da ciyar da ƙattun banza.
Yanzu mu Kasimu yake kira da kattun banza?
Wallahi tun da ya jefe mu da wannan mummunar kalmar, wallahi sai na nuna masa ni 'yar halas ce, kuma ya sai ya san duk taurin kan zakara baya yi a tukunya.
Hassana, dawo. Bar maƙetaci ya ta halinsa. Komi daren daɗewa, zamani na nan zuwa.
Daga mutum har aljan an yi mu ne don bauta. Kuma nemi abin shi, Rabbi sarkin kyauta. Kuma so junanmu don Allah mu bar yin keta. Shirka mu guje mata lahira kar mu yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mama Hassana. Ki fito, ina so mu yi magana da ke. Mama Hassana.
Allah na tuba, ka yafe min laifina.
Kai ma ka san abin da kake ba daidai ba ne. Kana ɗaga murya kamar kana yi da wani a waje?
Lallai alamu sun nuna cewa kin fara warwarewa daga ciwon yunwan da ta addabe ki. Tun da gashi har kin samu bakin da kike tuhumata.
Cuta dai Allah yake ɗora wa kowa, kuma idan sauƙi ya zo, ko maƙiya sun so, ko ba su so ba, warkewa mutum zai yi.
Ni ba wanda ya kawo ni ba, domin akwai magana wai an mari ɗan ba ma guje. Ina Hassana take?
Ba ta nan, sun fita da ƙawarta Hauwa, sun je makaranta neman gurbin karatu a jami'a.
Oh, wato dama kuna da kuɗi tun da gashi har neman gurbin karatu kuke yi, amma saboda ƙwarewa a munafurci kuka shiga cikin gari kuke ta ɓata min suna. Wai na barku da yunwa, gashi har neman gurbin karatu kuke yi.
Na san za a zo. Wai ɗaki ya danna gurguwa da ɗan masu gida. Mu ba mu gaya wa kowa kana barin mu da yunwa ba, amma duk iya ƙoƙarin mu wajen rufa maka asiri, yau da gobe za ta tona shi, domin yarinya kullum tana yawan neman bashi a gari.
To wallahi ya ishe ku. Kuma kar ku sake zuwa gidan wani kuna neman bashi a garin nan. In dai dan garin da za ku ci abinci ne, to gashi na kawo muku.
Duk mai zalunci ƙarshen sana da muni.
Yawwa.
Duk mai ha'inci
Saboda Allah Kasimu, wa ya gaya maka ana tuka garin masara babu miya?
Da ke zuci a faɗe shi ba.
Oh, wato baki ma gode ba kenan da na yi iya tukuru na kawo muku garin.
Wai shin ina ma ₦100,000 da na baku, kina nufin har kun cinye ta?
Haba Kasimu. ₦100,000 a zamanin nan? A ciki fa za mu ci, a ciki za mu sha, a ciki za mu yi sutura, kuma idan wani bayi da lafiya daga cikinmu, a ciki fa za mu ɗauka. Haba.
Tunda kun saba da almubazzaranci ba? Ya kamata ki san cewa akwai bambanci tsakanin jiya da yau. Kuma wanda yake ɗaure miki gindi kina yin duk abin da kika ga dama, ya riga ya tafi abinsa. Don haka ki san cewa akwai bambanci tsakanin jiya da yau.
Ni ko na san yau da gobe, domin da ka duba ƙaton gida na alfarmar da nake ciki, amma yanzu dubi gidan da nake ciki. Don haka babu wanda zai gaya min yau da gobe, sai dai ni in gaya ma wani.
Ni dai na faɗa miki ki koyi tattali. Babu yadda za a ce ₦100,000 ta ƙare a tsakanin wata 4 kacal. In dai ba almubazzaranci aka yi da kuɗin ba.
Haba Kasimu, wai me yasa kake gasa min magana ne? Wai ka manta ni matar yayanka ce? Ko banza dai, ai na auri yayanka ko? Ya kamata ka dinga girmama ni. Ba ka dinga gasa min baƙaƙen maganganu ba.
Su matar yaya an sha wuya. In dai da gaske girman kike so, to ya kamata ki kama girmanki ki daina yi min aike in baki kuɗi gida.
Ya zama dole in yi maka aike tunda kuɗin mu ke hannunka. Kai ne fa ka ba da shawarar mu tashi daga wancan gidan mu dawo wannan domin a sa haya mu samu kuɗin buƙata. Amma tunda ka sa hayar ka karɓi ₦250,000 da ƙyar da gumin goshi ka iya ba mu ₦100,000, har yau baka ƙara mana ko sisi ba, amma kana magana cewa in daina aike gidanka. Ya zama dole in yi maka aiki.
Haka kika ce ko?
Ƙwarai.
To wallahi idan kika yi wasa ba za ki ƙara samun ko ƙwandala daga aljihuna ba. Na faɗa miki.
Haka kace?
Haka na faɗa. Ko za ki ɗauki mataki ne?
Mu je zuwa. Mu zuba ni da kai.
In kin ga dama, in kin ga dama ki zuba, ki ce ba za ki amfani da shi.
Ka ɗauki garinka ka tafi da shi. Ba mu da buƙata.
Ai wallahi wannan garin sai kin tuka, sai dai in zubar da shi zaki, kin ji na faɗa miki. Wallahi sai kin tuka shi a gidan. Yauwa. An iya zuwa ɗauka ɗin.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce.
To, mun gode da wannan ɗawainiya fa da kake ta yi da mu.
Ba wani abu 'yan mata. In dai akan wannan ƙawar taku ne, ko me kuke buƙata wallahi zan yi muku. A'a, dakata mana. Ya kamata a ce na karɓi lambar wayar ta, gashi har ta fita ban karɓa ba.
A gaskiya bawan Allah ka yi haƙuri, ba zan iya baka lambar Hassana ba. Sai dai na maka alƙawari insha Allah zan yi duk yanda zan yi domin in shawo maka kanta har ta baka lambar da kanta.
Ba matsala 'yan mata. Allah ya ba mu sa'a.
To, amin. Mun gode.
Duka abin da ke faruwa kada ku kai shi ƙololuwa. An ci jiki magayi wanda ya tono za ta shafa.
Hassana, wai dan Allah menene yake faruwa tun da bawan Allah nan ya ce mu shiga motar shi ya rage mana hanya, shikenan kike ta kunci kike ta haɗa rai.
Kin ga dan Allah dakata. Wallahi idan kika ƙara min wannan abin da kika min daga ke har shi wallahi sai na tsinka ku a gaban mutane. Ba na so.
Haba Hassana, yanzu dan Allah menene laifinsa daga ya ce yana ƙaunar ki? Kar fa ki manta, admission ya ce zai nema mana. Ko so kike ya fasa ne?
To ya fasa ɗin mana. Dama ai ba roƙonsa muka yi ba. Kuma ba cewa na ya taimaka mana ba, ra'ayinsa ne da ganin damarsa ya sa ya ce zai yi. In ga dama ya yi, in bai ga dama ba oho.
Hassana, amma kin san abin da kike yi? Ko fa babu komai kar ki manta bawan Allah nan taimakon mu ya ce zai yi. Sannan ya hana mu ba da ₦10,000 ga waɗanda za su karɓi cin hanci. Bayan da haka fa ya ce zai nema mana admission kuma kyauta. Haba Hassana, duk wannan halaccin kuma?
Kin ga, ki yi wa Allah ki bar maganan nan don ta ishe ni, kawai ki zo mu shiga gida.
To shikenan babu damuwa mu je. Allah ya shirya.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Hajiya.
Ke baki iya sallama ba ne? Sai tafi.
Mama, tun ɗazu nake ta sallama, amma na ga kin yi zurfi a cikin tunani.
Ke dai bari kawai Hassana, babban ki yake so ya sake jefa mu cikin wata matsala.
Wani abu ne ya sake faruwa?
Bai faru ba tukunna. Amma ya yi alwashin cewa ba zai sake ba mu ko kobo ba a cikin kuɗin hayan mu na Malali.
Wallahi bai isa ba. Akan wannan maganan wallahi zan iya kai shi ƙara wurin alƙali. Dan na lura hanci bai san daɗin gishiri ba. Duk rufa masa asirin da muke yi?
Ƙara kuma? Ban yarda ki kai shi ƙara gurin kowa ba. Mu bar shi da Allah kawai.
Yaya za ki ce mu bar shi da Allah bayan cutar da mu yake yi? Idan bai ba mu kuɗin hayar gidanmu ba, a ina za mu dinga samun kuɗin da za mu ci abinci, mu dinga harkokin yau da gobe?
Ni dai na ce miki mu bar shi da Allah kawai. Ina kuma za ki je?
Wani wuri za ni.
In dai gurin Kasimu za ki je, ban baki izini ba, ki dawo.
Ba gidan shi zan je ba.
Kullum na je a gare shi.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce. Hassana da Husaina 'yan biyu ne amma ba sa kama da juna. Allah ya yi musu baiwa ga ƙwaƙwalwa sannan suna da juriya.
Yawwa sannu. Ina zuwa?
Zan je siyo kati ne.
Ina ita hajiyar take?
Tana ciki.
Wannan kuɗin fa?
Kuɗin katin da ta aike ni.
Duka wannan kuɗin na kati ne?
5,000 ne fa.
5,000? Yanzu katin 5,000 zaki siyo?
Ni da Hajiya ce.
Kawo kuɗin nan magani. Na ce ki bani. Yanzu ana wallahi da gaske ba. Yanzu ko saboda Allah duk cikin marar da ake ciki kati har na 5,000 zaki so da ke da uwar taki. A maimakon uwar taki ta sai abinci ta tattalin shi shine za ta baki ki siyo kati? To wallahi ba za a siyo na 5,000 ba. Na 500 za a siya. Ungo.
Mu biyu ne fa daɗi.
Za ki ansa ko kuwa? Ki ansa na ce. Je ki siyo na 500. Ta lalata ki, ba ta son a faɗi laifinki da ke da ita. To bari in faɗa miki. Na tabbata duk abin da kuke dan na bar ku a gidan nan ne. To shi ma wannan gidan zuwa zan yi ko dai a zo a siyar da shi ko kuma in ba da haya a riƙa ba da kuɗin kuna biyan buƙatun ku da shi. Amma ba zai yiwu ba. In ba kun tashi a nan gidan ba hankalinku ba zai dawo ba. Zan je in kai ku can wani gida ku can ku je ku zauna. Aikin banza aikin wofi kawai.
Amma daɗi ba zai ishe mu ba.
Ke in na jikin ƙara cewa uffan wallahi sai na yi ƙasa ƙasa da ke a gurin. Wuce ki tafi ki bani. Ke zo nan. Zo nan. Wannan wayar fa.
Hajiya ce ta siya mu.
iPhone? Yanzu a maimakon ta sai kayan abinci ta ajiye take sai miki waya iPhone. Ba ni wayar. Na ce ki bani. Kawo na ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lalle iPhone ta siya ta baki. To wallahi daga yau ba ki ƙara amfani da wannan iPhone ɗin ba. Ƙaramar waya zan baki rakani kashi da ita zaki riƙa amfani. Wallahi da rakani kashi zaki riƙa aiki. Da rakani kashi zaki riƙa amfani. Asa! Ba za ki asa ba? Kuma duk ran da ta ƙara siyan wani babban waya ta baki sai na fasa ta ko kuma in karɓa in je in siyar da ita. Wallahi kuwa. Wuce ki tafi ki bani guri.
Baffa layi na.
Zan ba uwar taki ta ajiye miki. Za ki wuce ko kuwa? Wallahi za ku gani. Bari in samu hajiya ita ba.
Hassana ce.
Bewar Allah lafiya?
Hassana ce.
Duk mai zalunci ƙarshen sana da muni. Duk mai ha'inci lamarinsa babu daidai. Abin da
Yau Allah lafiya?
Eh, sunana Hassana. Na zo ne don na gana da mai gida.
Mai gidana? Ke ban san iya shege. Me zaki da mai gidana?
Ya haƙuri baiwa Allah, ki kwantar da hankalinki. Na zo ne akan kuɗin hayan da yake ba ma baffa na.
Waye baffan naki?
Baffa Kasimu, mai kula da gidan nan wanda ya ba ma mijinki hayan gida.
Oke, ko ke ce marainiyan da ake cewa za a kai kuɗi?
Eh, ni ce. Shin mai gidan yana nan?
Eh, baya nan. Za ki iya baɗin sakonki, idan ya zo sai a sanar mashi.
Dama akan maganar kuɗin haya ne, Baffa ya ce tunda kuka bada 100,000 har yanzu ba ku ƙara kuɗi ba. Yanzu kuma kimanin wata 4 kenan har yanzu ba a ciko sauran ba.
Gaskiya ni dai a iya sani na kuɗin haya shekara 2 500,000 aka bashi. Sai da aka masa transfer ma ya bar falo.
Kuɗin shekara 2? Shi ne ya ce mana 100,000 aka bashi?
To gaskiya bai kyauta ba. Idan Alhaji ya zo zan gaya masa. Ki haƙuri.
Shikenan Hajiya, na gode, bari in koma.
Ba damuwa.
Hassanati, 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 Hassanati.
Wannan karon division din ya fito. Dole za ka kara mu daga 30 20% zuwa 30%.
Haba Mr. Bulus. Haba Mr. Bulus. Wai me yasa ka fi haɗama ne? 20% ba nake baka.
Sam! 20% ba zai yiwu ba. In ba ka ba, zan fasi kowa ya rasa.
Kai, kar ka yi magana ƙasa ƙasa mana. Kada waɗansu su fahimci ko su ji me muke tattaunawa a nan.
You know every shit. See yourself. Did you listen to yourself? Ranar Laraba, check zai zama ready. Ka zo office ka ansa. Nan kar ka yi kuskure ka samu kasa da 30%. In ka yi haka, deal ya rushe, kuma zan je har gida zan gaya ma Hajiya cutar da muka daɗe muna mata. It's late for you.
Duka abin da ke faruwa kada ku kai shi kololuwa. An ci jiki magayi.
Mutumin banza, mutumin wofi? Ni da na kira ka ka ci arziki? Amma saboda iskancin banza da wofi, ni kake kafawa waɗansu ƙa'idoji na banza da wofi ko? To bari, na san yadda zan yi, zan yi maganin ka.
Wannan shi ya ƙara tabbatar min da Baffa ba mutumin kirki ba ne. Wato a can ya ansa kuɗin shekara 2 ya cinye, sannan kuma suna ƙara shirya wata badakalar? Ni Hassana sai na gwada wa Baffa wa mai sanko ake naɗawa gammo ba mai suma ba.
Ya da faman kira haka da faman kira, na faɗa maka cewa ina kusa da kai, ga nan zuwa ka ai da bin da kira, me yake faruwa?
Yanzu cin mutunci ne ya kai ka turo min yarinya cikin gida su zo gaban iyalina ta ci min zarafi?
Ban gane me kake nufi ba.
Dole ka ce ba gane ba, ba kai mai ka turo yar wanka ta zo gida ta ce wai ni naira 100,000 na biya bayan na san 500,000 na baka take a falo a zaune a ranar?
Abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Yanzu na fahimce ka. Wannan matsala ce ta cikin gida, kuma ni zan yi duk iya bakin ƙoƙari na zan shiga cikin lamarin, in Allah da komai zai warware, kar ka damu. A gane?
Ta yaya zan kwantar da hankalina bayan ni na sana biya kuɗin haya na tsawon shekara 2 wani baka 500,000 a take lokaci ɗaya?
Na ce maka zan yi duk iya bakin ƙoƙari, zan samu ita hajiyan, komai zai wuce insha Allah.
Daga yau kada ka kuskura ko kai ko ma kada a kuskura wani ya ƙara zuwa da niyyar zai ci mutunci akan maganar kuɗin haya.
Dakata.
Ni na san kuɗin shekara 2 na biya, na dai gaya ma.
Na ji labarin wai ka ɓata da Audu mai shago, me ya haɗa?
Kai,
Ni da Audu mai shago ai har abada.
Me ya zafi haka?
Mutumin da jiya da sanyin safiya na je in sai kayan ti saboda ina son in ba wa yara su sha in je in kai su makaranta. Na bar masa canjin naira 450 akan zan je in dawo na ansa. Na dawo ya ban canjin wai na zo na ansi taliya, na ansi magi, na ansi menene da sauran canji na. Ni Audu mai shago zai raina a hankali ko uban waye ya faɗa masa ba ni da kwalin taliya a gidana? In yana so ma ya zo zan ƙara mai da kayan jarin shagon shi.
Ah, dole ka tunzura. To yaushe Audu mai shago ya fara cuta haka? Ni dai na san a baya gaskiya ba halinsa ba ne.
Wannan abin shi ya yi amfani da shi ya samu goyon baya daga wurin Malam Haruna.
Ab, dama gaban Malam Haruna kai wannan rigima?
Ha ina ba a gabansa na bar masa canjin ba. Babu kowa a wurin daga ni sai mara kunyar yarinyar nan Hassana, tsararriyar yarinyar nan.
Kana nufin Hassana ‘yar gidan marigayi Alhaji Hassan, yayan abokinmu Alhaji Kasim?
Kwarai ita, ka san ba ta da kunya, kaɗan ya rage da na ba ta kashi a wurin nan.
Tabbas ba ta da kunya, don ni ma ta je shagona ta yi ƙaryar cewa na ce a bata bashi. Ga mutumin nan naka zuwa.
Wai, Audu mai shago, na ruwana da shi, na ruwana da shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Malam Audu. Malam Hassan.
Ma da dama neman ka nake in baka haƙuri. Bakiru, ga kuɗinka. Bayan na zauna na yi tunani bisa ga abubuwan da suka faru sai na gane Hassana na ba mu kayan nan ba kai na ba mu ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da abin da ya faru dan Allah.
Haba abokina. Tun da dai har ya gano kuskuren shi ya zo ce kai haƙuri me duniya ai haƙurin mana.
Kan me zan yafe wannan ɗan renin wayan?
Ai haƙuri.
Kuskure ne na riga na yi. Dan Allah ka yi haƙuri. Ba za a sake ba insha Allah.
Duka abin da ke
Shikenan ba komai ya riga ya wuce.
To na gode. Na baku lafiya.
To malam mun gode.
Magayi wanda ya tono za ta shafa. Hassana da Usaina akwai wani sirri na gano.
Lafiya ka faɗo min gida haka ba sallama?
Lafiyar ce ta kawo haka. Ina Hassana take?
Ta je shagon Audu ta biya shi bashi ta yi mana cefane.
Waye ba ta izini ta je gidan GRA Malali ta tayar musu da hankali?
Rashin gaskiyar da ka shuka ne, tsuntsaye garin haƙiƙa suka haƙo.
To ya ishe ku haka. Dama na hana ku ne don kar ku ɓarnatar da su. Amma yanzu tun da kun ce haka, gobe da safe ki zo gidana ki karɓi kuɗinki.
Allah ya kai mu safiyar muna numfashi.
Yauwa, dama ina so in faɗa miki. Da ki faɗawa wannan tsuntsayen da suke zuwa gonata suna wannan tone-tonen. Don wata rana za su iya tono bom, kuma kin san in suka tono wannan bom ɗin wallahi tarwatsa su zai yi. Dan wallahi kin san cewa duk mutumin da ya ƙarfi ƙarfinka sai ya sa hannunka ya mare ka ba kuma abin da zai iya.
Azzalumin banza, azzalumin wofi. Asirin shi ya toni shine ake naɗa tabarman kunya da hauka.
Ke wallahi kika ƙara faɗin wata magana.
Mari na za ka yi Kasimu? Lalle ko da ka taro match. Kamare ni ka gani, wallahi kamare ni. Za ka maro kanka.
Wallahi, wallahi kin ci albarkacin yaya. Wallahi.
Girma dai ya faɗi an ji kunya.
Yawwa Malam Audu. Shi yasa na ce kana da alƙawari.
Eh gashi fa.
Wallahi kuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Haruna.
Eh ah.
Ya ƙoƙari ne.
Godiya nake.
Malam Audu. Ya kasuwa.
Alhamdulillah.
Ka yi haƙuri da Allah jiya. Na manci cewa na ansi kayayyakin nan na ba wa yarinyar abokina da ta nemi bashi a wurin kakana. Sai yau na tuna da Allah ka yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri. Malam Haruna.
Haba, a iya sani na da kai na san baka taɓa zuwa man da wata ciwa-ciwa domin ka cuce ni ba. Yasa ne mamaki yadda ka tubure ka ce ba karɓi kayan nan ba.
Wato shi yasa Bakiru Malam Audu na ce ku bi lamarin nan a hankali. Ɗayan ku ne ya kuskure.
Ashe kai ma ka san maganar.
A Bakiru, kana so ka ce ka mance nan nake ta ƙoƙarin sasanta ku?
Ƙwarai haka aka yi Malam Haruna. Ka yi haƙuri da Allah Malam Audu kuskure ne daga wurina. Insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba.
Haba, Bakiru, ai wannan abu ya riga ya wuce. Na gode.
To ba komai na gode sosai. To Malam Haruna.
To sai an jima.
Na gode ko.
Hassana ce, Hassana.
Malam Audu, dama na faɗa maka, In dai baka da haƙƙi, zai dawo da kansa ya baka haƙuri.
Alhamdulillahi. Allah na gode maka da ka bani ikon kashe wannan wutar da na kunna.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana. Ranar rabuwa Hassana ce ido yana kuka. Daure ke daina kuka, Rabbi ne za ya kawo sauƙi.